Dan a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-dhahabu biz-zahabi wal warqu bil warqi wal fiddatu bil fidda mislan bi mislin yadin bi yadin. Yace zinari da zinari idan za a canza su, haka nan azurfa da azurfa, hannu da hannu ake yi, ma'ana hannun bayarwa hannun karɓa, ba a jinkirtawa. Kuma mislan bi mislin, daidai wa daida. Ba za ka ɗau wannan zinarin ka ce a'a ai naka wannan sabo ne ko kaza ne, haka a ce a shi kenan ga awo guda awo 5 nan ma awo 5, to amma tunda nawa sabo ne, sabon bugu ne, to za ka ɗan ban dubu kaza ƙari a sama. Ba a yin wannan. Shine mislan bi mislin, su zanto daidai wa daida, kuma ya zanto yadin bi yadin, hannu da hannu. Ba za ka karɓa ka ajiye zuwa wani lokaci ka ba da wancan ba, a'a, ba a yin saka. Idan an yi haka an samu riba, riba ya shigo ta wannan guri. Kaga wannan yana daga cikin hanyar da ainihin riba yake shiga cikin kasuwanci. Mutane sun ɗauka wai in an ce riba shine ka saya abu 1,000 ka sai da shi 6,000 ko 7,000, wannan riba ya shiga. Wai saboda ka ƙara abu da yawa a sama, ba na riba yake shiga ba. Riba yana shiga ta hanyar fifita jinsi ɗaya. Jinsi ɗaya a fifita, wannan ai riba na shiga. Kamar misali shinkafa ko wake ko gyaɗa, ba ni ajiyar buhu ɗaya da kake da shi a gida, tsohon buhu. Idan an zo in na girbe nawa sabon buhu zan baka buhu ɗaya da rabi ko buhu 2, haka riba ya shigo. Saboda buhu ɗaya ya baka, kai maka bashi buhu ɗaya. Amma sai aka fifita cewa ainihin wancan tsoho ne wannan sabo ne, kuma jinsi ɗaya ne, ba zai fifitu ba. Ka gani, kaga riba ya shigo. Sannan kuma a ba da kuɗi ko dukiya ko zinari da zimmar canji, sai a karɓa a ajiye kafin a je daga baya a ɗauko wani a wancan da aka canza a kawo, haka shi ma riba ya shigo. Isa ga ta Malikiya, idan ka zo ka canji na kuɗi alal misali, na canji nawa kake buƙata? Kaza nake buƙata. Akwai shi a gurin, ya tanade su, ya ƙirga. In ya ƙirga su, kai maka kiro naka, ya miƙa maka, ka miƙa masa, sai ku yi banin baka. Shine ƙa'idar canji. An fahimta? Kana miƙa mara ya miƙa maka, ka ƙirga ƙirga, yayi yayi, sai a watsi. Suka ce idan ka karɓa canji nawa ke so? Ina son canjin ainihin dubu kaza ne, ina yake? Gashi nan. Sai karɓa, ka ja durowa, ka zira, ka rufe, ka samu kuɗi, ka kulle shi, sannan ka juya gefe, ka buɗo ainihin abu da yanka, ka yi riba. Wa ce ka sa a nan? Lokacin da ka sa ka kulle shi a nan, kana juyawa sai ka faɗi ka mutu. Waye shaida sa cewa ka karɓi kuɗinsa? Kaga babu. Rigima ya shigo. Kaga saddan lizari'a. Ka gani? Saboda ka riƙe kuɗinsa hannu ka riƙe. In ka ciro ya miƙo ka miƙo, sai ai ba shine ma'ana yadin biyadin. Shine Bahaushe yake cewa ba ni in baka ɗin. Yadin biyadin, hannu da hannu, shikenan. Ba ka dai bin damo.